A lokacin da aka ce mun haɗe zaɓe, abin nan da suka dinga yi, wasa da suka dinga yi, rawa da suka yi, dariya da suka yi ta yi, menene na cewa mutanen mu ku yi shiru, komi na hannun Allah, bari mu je appeal court. Muka je appeal court ta ce to, muka je appeal court muka ci. Tunda muka ci wannan zaɓen, talaka sai ya zage ka kai gwamna. Mata tsirara da ba sa sa abin nan su zazzage ni. To abin nan ban taɓa cewa a tanka ba. In wa'yansu suka ce za su tafi su yi faɗa da su, in ce ku yi haƙuri, kar ku yi faɗa da su, abu ne na lokaci. In lokaci ya zo ya wuce shikenan. Wa'yansu manyan 'yan PDP ne suka ce za su dawo jam'iyyarmu. Akwai manyan mutanen APGA da suka ce za su dawo. Akwai wanda suka tsaya zaɓe a SDP da suka ce za su dawo jam'iyyarmu. Ƙarshenta akwai ɗaya wanda ba sai na faɗi sunan ba, kila a hankali nan gaba, don ya ce ina son bikin shi ne shi kaɗai. Akwai wanda ya tsaya gwamna ma tare da ni a wani jam'iyya, yanzu ya ce zai dawo jam'iyyarmu. To, kin ga da ba a zaman lafiya da su? Wato da ba ma zaman lafiya da kin ji tashin hankali ya tashi a jihar Nasarawa, domin a lokacin da aka ce mun haɗe zaɓe, abin nan da suka dinga yi, wasa da suka dinga yi, rawa da suka yi, dariya da suka yi ta yi, menene na cewa mutanen mu ku yi shiru, komi na hannun Allah, bari mu je appeal court. Muka je appeal court ta ce to, muka je appeal court muka ci. Tunda muka ci wannan zaɓen, talaka sai ya zage ka kai gwamna. Mata tsirara da ba sa sa abin nan su zazzage ni. To abin nan ban taɓa cewa a tanka ba. In wa'yansu suka ce za su tafi su yi faɗa da su, in ce ku yi haƙuri, kar ku yi faɗa da su, abu ne na lokaci. In lokaci ya zo ya wuce shikenan. To saboda haka in dai zaman lafiya ne, ni ina ganin tare da wayansu jam'iyyu, in akwai wanda yake a Nigeria, to kila muna kan gaba, saboda duk abin da suka yi, duk surutun da suka yi, na ƙi tanka musu, na ƙi musu wani abu. Kuma duk wani abu in ya shafe su, kwanan nan ɗaya daga cikin wanda ya nemi zaɓe da ni, matan shi Allah ya mata rasuwa, ba na ƙasan abin ya faru. Ina dawowa ban zo gidana ba sanda na tsaya a gidan shi na gaishe shi saboda wannan abu da ya same shi. To ni haka nake. Wato zanga-zangan da aka yi ta yi, sai ki dubi masu yi. Matan nan gaba ɗaya da suka yi ta wannan hayaniyan, kila ki ce mutane 1,000. Ki ɗauka ma ki ce 1,000. Wani lokaci ba su fi 200 ba, wani lokaci ba su fi 150 ba, amma ni na baki ma 1,000, ki ce 1,000. To mutane da suka zaɓe ni, mutane 300,000 ne da wani abu. To saboda haka duk mutane 1,000, kuma mutanen da ba su zaɓe ni ba sun kai 300,000 kuma, saboda sun zaɓi waɗansu jam'iyyu. To a cikin mutane 300,000 nan da ba su zaɓe ni ba, sai aka ce mutane dubu guda ɗaya ko 2,000 ko 3,000, kai ko da 10,000, su fito su yi zanga-zanga. To ya nuna cewa mutanen jihar Nasarawa ne baki ɗaya. Yanzu in ranar da waɗannan suke zanga-zanga, ya kamata da kin zo lokacin kotu ke kallo. Za ki ga su mutanensu sun zo ba su fi 200 ba. Mu mutanenmu da suka zo goyon baya sun fi 2,000. To amma da yake kin san shi shedan ba a kallon abin nan na ƙwarai, ana duba wannan ne. Mai ɗaukan hoto sai zo ya ɗauki hoton masu tsiraran wanda ba su fi 200 ba. Su waɗanda suka lulluɓe kansu suka shirya kamar Virgin Mary, inda Krista suke abin nan, suka shirya kamar musulmai da sauransu, su ba wanda zai ɗauki hotonsu. To haka yake. To saboda haka su Krista kansu da kamar yadda muka san su ga inda suke sa kaya, ba sa zuwa tsirara. Su ma musulmai ba sa zuwa tsirara. To in kika kalle su sai ki ga su ma sun fi yawa. To haka abin yake. Amma abu ne kawai na siyasa wanda yanzu in mutane 1,000 ko kai ko 10,000 suka ce sun fito suna zanga-zanga ba sa so na a jihar Nasarawa, ya nuna me? Mutane 300,000 da wani abu suka zaɓe ni. Don 1,000 sun nuna cewa suna zanga-zanga, su shikenan sai su yi ta zanga-zangar su. Wannan ba wani abu ba ne. Abin da nake so jama'a su sani na farko shine dole su ci gaba da haƙuri da juna. Wannan karo mu ci gaba da goyon bayan shi shugaban ƙasanmu. A wannan lokaci ba wani jiha wanda take samun kuɗin shigowa ƙasa da kafin wannan shugaban ƙasa ya zo, saboda Allah. Saboda abubuwa da aka yi na maganan kuɗaɗen da ba a biya.
Yanzu kuɗaɗen da kowane jiha take samu ya fi abin da ake samu da. Don haka idan haka ne kuwa, dole za ku ga ayyuka da mutane za su musu. Kamar mu a cikin wannan shekara 4n Allah ya ba mu shi lafiya, aikin da za mu yi sai ya ninka abin da muka yi a wancan zuwa. Kuma ya riga ya fara nunawa tun yanzu. Yanzu kafin in fito nan, daidai kafin in fito nan, minti 5 kafin in fito nan, aka ce mun minista na ayyuka, Minister of Works, ya ba mu approval mu jihar Nasarawa. Aiki da za mu yi na hanya da ake kira underpass, wanda ta ƙasa za a rinƙa bi. Kamar inda dai za a gani a Saudi, ka shiga ta ƙasa, wayansu motoci na sama. To na roƙi wannan kuma ya ba mu. To kuma wannan kuɗin da za a yi wannan aikin, mu mun riga ma mun keɓe kuɗin mun ajiye. Saboda haka yanzu daga sati mai zuwa in Allah ya kai mu za mu ba da wannan contract. So sai a ce a jihar Nasarawa ba a taɓa ganin irin wannan hanya ba, kuma za mu fara shi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.